Abokina, duniya juyi juyi.
Eh.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya kaji.
Amin dan Muhammadu.
Ni fa bala'i fa kullun sabo karuwa yake. Wannan yaro fa da aka zo da shi gidan nan nawa fa. Ka san da wannan salo yau kuma muka tashi?
A.
Ai jibga ta yi kwana iya kamar dan jaki.
Kamar ya?
Kwana iya jibga ta.
Kamar ya jibga?
Duka. Duka. Na ce tun da nake a duniya ban taɓa zaton cewar Allah zai bani lafiya da zan jure duka ba sai ji a hannun yaron nan.
To.
Wata ɗibga da ya mun sai da ne kamar zan nan nai lu zan tafi rarrafa samun kai in kai a tsaye.
To ina Daushe?
Ga na zaune. Ni dai na yanke shawara.
To.
Zan tattara kaya na in yi kwanar dawaki.
Eh.
Karfe 6 na asuba na hawa du sai iko.
Iko za ka je?
Tserewa zan yi.
Ai ko ba inda za ka.
To.
Ai ko ba inda za ka.
Ban gane ba inda zan
Shi bawa an Allah ya tashi jarraba sa ta ko ina yin jarraba sai yake.
Wannan gaskiya ne.
Ina za ka je? Can sai ka gudu nan ka tafi ka je ka haɗu kuma da kilaki a can.
Ka san hijira wajibi ce.
Eh, ƙwarai kuwa.
In ka ji wuya ka tsere.
Ka tsere. To wuya ba ta kai ba wannan da za ka tsere ba.
To.
Ka yi haƙuri.
To ko kuma me zai hana sai shinkafar ɓera?
Eh.
Nan kantin ɗan garbati in zuba mata kurin shi kenan.
Ai ka gane da ka yi haƙurin in ta mutu ko shi ya mutu uwar kuɗi za ka ja da yawa. Kai ana gaya ma kana shashancinka.
Kuma ka zo da shawara.
To ba waye zai gaje ta?
Wanda in sha jibgan nan dole in sha kuɗi.
To.
An gama. Yanzu mu je ka ga yara.
Ita ina zuwa. Ita ai akwai kuɗi.
Wannan gaskiya.
Sannan yaron shi kuma in ta mutu shi zai gaje kuɗin, kai ba za ka ci Mm.
Akwai ƙuruciya. A ka gane ko? Ko mu zuba mata shinkafar ɓera kawai. Margaya ta mutanen Indiya.
A'a, Daushe.
Na'am.
Kar mai gaggawa. Eh, mu jira yanzu.
To ya za ka ni aka yi gaggawar jibga ta ka ce kan ne gaggawar.
To ai kai ma san da za ka jibgawa ya sani ai za ka samu abin arziki ai.
Eh, kuma ka zo da shawara.
Saboda tana mutuwa ai yanzu kai ne za ka gaje kuma yaron nan yana nan shi ma shi zai fara gaja ma yaron ya kamata a ci ubansa.
Wannan gaskiya. Wannan gaskiya ne. Daɗi na da kai gini na za ka sauke ni.
A to ai shi ne.
Ni in jure duka kai ka bar shawara.
Eh, zan shi ne ai.
To.
Ni gaba ɗaya yaron ma ni ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba.
Mu je gidan ka gan shi.
Yana nan yanzu.
Zo mu je.
Ta ina yake fara kawo
A nan kai dai zo mu je.
To shi ke.
Zan haɗa gayyar 'yan a kawo kwalabe su yi masa dukan tsiya.
Eh. Yaro a ce yana dukan ubansa? Ha?
Gidan Daushe, gidan Daushe, gidan Daushe.
Amarya ba ta laifi. Ya da masu ikon Allah.
Amarya, amarya.
Tun biki sai yau.
To, ai ga ni dai yau da Allah ya kana yi. Ai yau na zo in ci taliya ne. Na ce, bari in zo in karɓi taliya.
Taliya kuma? To ai ni ma mai gidan nake jira.
Ka ji bara ce fa. Ka san wani lokaci da ma'auratan bara aka yi ba. To wani lokaci sai rai baki. Amma kayan kwalama a gidan nan ba sa yanke ba.
Gidan Daushe, gidan Daushe.
Wannan fa?
Ɗan autana ne.
Eh?
Shekara sa 4 wani.
Shekara 4? Wannan garjejen haka ga shekara 4? Wannan kokon ba?
Shekara sa 4. Yayi.
Wannan ɗan ko. Ɗan ko.
A'a. To gashi shekara sa 4. Kana ji ba? Wannan yaro yana da wasu irin hikimomi da basira. In ba Allah ne ya taimaka ba sai ka zo ka wuni bai gaya ma kuma ba, matso ya gaya ma.
Ko kuma ni ya ban ga komai a hannunsa ba.
To ai ba hannu ke magana ba. Shi hannu ƴar manuniya ce, amma zantukan suna bakinsa. Matso ya gaya ma. Allah ya taimake ka, Allah ya tsaga da rabonka. Wannan yaro ka san shi mai iskokai. In dai ba jinin ku ne ya haɗu ba, to babu abin da zai gaya ma, matso ya gaya ma. Matsa da Allah kar ka taka ne.
Kai haka kake marin uwarka?
Allah ya taimake ka, Allah ya tsaga da rabonka. Gawara kar
Wallahi. Yanzu kai haka kake uwarka? Kai dan uwarka haka kake?
Kai! Kar ka ƙara zagar mun amarya. Tattaka ka wallahi.
Ne? Haka kake uwarka?
Kai!
Haka.
Aboki ne kawai.
Dan albarka ka ci gaba, ai barin yana da kyau.
Lalura ce ko kuwa? Lalura ce. Ba damuwa, babu komai. Abin da na gani kenan ko Daushe.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya.
Wallahi. Amma wannan an haife ka da wahala.
Je raka ka ko?
Ma tafin ne.
Ko kuma kana nema ka bata min rawarka da tsalle? To ko zai kara gaya ma.
A haka Allah ya sauke.
Ci gaba da kuka.
Wai nace za ka tsaya ka ci abincin ko kuma za ka ci abincin? To ni ma dai ina ta ƙoƙari. Za ka tsaya ka ci abincin ko kuwa? To. Ye, to amma
Ina kuma za ku?
To kuma yanzu ke da kike wannan magana.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Baby, shawara ta a nan ita ce, ka je ka samu lamba ɗaya, tunda na ga suna da fahimta, sannan kuma na lura shi ɗin ɗan duniya ne. Ka je ka same shi ka bashi na goro, ya maka aiki kawai.
Ba a ƙinta mutum za a yi hakan. Amma abin damuwar shine duk abin da aka ce iyaye ba sa so, mahaifinki da mahaifina ba sa son mu'amalar mu da ke, kuma haka muke so mu yi aure. Duk abin da aka ce iyaye biyu sun haɗu ba sa ƙaunarsa, ba sa jituwa a tsakaninsu, abin yana da wahala.
Shi sa na ce maka je ka samu lamba ɗaya. Na san insha Allah in dai ya je masa magana komai zai zama normal in Allah ya yarda.
Shikenan, ba matsala, za a yi yanda kike so.
Ba abin da zai faru insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Alaikum salam.
Awai na wuni.
Lafiya kalau.
Gajiya.
Gajiya.
Ana ta huta.
Wala ana hutawa. Ya riga Sale sai fara ake kuma.
Wallahi baba, na samu matar da zan aura ne.
Alhamdulillah. Ai haka ake so. To a ina aka samo mana kuma wanda za a aura?
Wallahi baba, ƴar gidan Barau ce.
Barau. Wani baran? Waye Barau?
Barau dai na.
Kai, ba zai yiwu ba. Yan gidan wannan tsinan nan? Tsinan nan wanda lokacin da muka yi rayuwa da shi Daudi ya so ya shiga. Wannan me za ka yi da zuri'arsa? Bari ka ji na gaya ma, da a ce ka haɗa zuri'a da wannan na haɗa zuri'a da shi. Bara a ce ɗaukar ta kai ka je kuka higa ɗaki. Karamke kanta a samu zuri'a, bara a ce hakan ne da a ce na haɗa zuri'a da shi wallahi. Allah, tashi ka tafi ka bani guri, ba ka tashi ba?
Amma baba, sai na ga hakan kamar bai dace ba.
Ni za ka zo ka yi wa'azi? Tashi ka tafi ka bani guri, ba ka tashi ba? Ba kowane malami nake jin wa'azinsa ba in ga. Tashi na ce. Bari ka ji, ba kowane malami nake jin wa'azinsa ba. Dai na tantance malamai saboda malaman zamani yanzu sun cancanja. Sai na tantance malami sannan nake saurara sa. Ni wani abun nan mutumin da yake bilitin bilitin yake yi. Mutumin da ya so ya koma daudu, wai ni zai faɗa da ni? Har cuta ta yi saboda tsabar rahin mutunci, in banda ina ɗaga maka kafa wallahi yanzu ka ɗan yagga ba ka sake shirin taso ta. Ta yi sanyi yanzu ka sake ɗago ta. Dan da ka auri wannan yarinya gwara in je in tare tirela mi karo da ita ta kashe. Me za yi da gidan Barau? Lokacin da muke a sabon gari muke caca da shi, wallahi ban taɓa ganin mai hasada kamar sa ba. In ko za mu je wajen garaya don in gaya ma har baƙin ciki yake mu. Ka duba dai muni irin na gara. Amma za mu je gurin garaya wallahi har baƙin ciki yake ma suke jirga na ce a ba wani guri za su je ba, za su je ɗakin wata yarinya ne kaza kaza waye. A nan gurin garaya za su je. Akwai wata aljana da suke turo min ita, ‘'yar baba. ‘Yar baba za su turo min ita, ita dinka min kalo da kala da kalo, caka, yati. Haka zan dinka gani a haka dan in gaya ma, ko kuma na dan samu kuɗi na kamar na ci 1000 ko 2500. Haka zai ta ziga wani lokacin a yi mun dukan tsiya. Lillahi lazi. Mutumin da har wanka da ruwan giya aka yi masa? Shi Barau ɗin wanka da ruwan giya aka yi masa. Aka ce za a bashi 500 da shi 500 suka bashi ya yi alwala da giya. Me wai wani abubuwa na gore wane ne bai ba? Mai haɗa sallah a zahar, la'asar, magariba, isha duk ya ƙi. Saboda tsaba tsinan cewa. Sai ya ce gobe zai yi su washe gari. Ya Allah ya duba aikata tantiranci me ne ba. San je zan haɗa zuri'a da shi. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. In dai ka sake zo mu da irin wani maganganun wallahi na ci mutuncinka. A lokacin da yake rayuwa da Dauda yake so ya shiga. Saboda
Gaskiya tunda abin ya riga ya ci tura, Jiya tsakanin mahaifina da mahaifinki kwana suka yi suna rigima. Tunda abin ya riga ya zama da haka, kawai ni a tunanina mu haƙura shine mafi sauƙi a rayuwarmu.
Mu haƙura ka ce fa, baby. Gaskiya ba zan iya rayuwa ba kai ba. Abin da nake ganin kawai mu gudu, mu je wani wajen a ɗaura mana aure. Ko kuma mu tafi hukumar Hisba saboda suna da alhakin hakan. Ba zan iya rayuwa ba kai ba.
Mu gudu fa kika ce? Gaskiya ba mu ɗauko kanmu mafita ba. Saboda guduwa a gare mu ba za mu ga daidai ba. Tunda har iyayenmu ba su yarda ba, ko da mun gudu abin ba zai mana daɗi ba. Gaskiya bijirewa umarnin iyaye abu ne shi ma mai tashin hankali. A tunanina gaskiya gwara mu haƙura mu ɗauko wata hanyar. Amma hanyar guduwa ba za ta yi mana ba. Mu fito da wani abu. Na.
Baby, in dai ka yadda za ka aure ni, sannan kuma ka yadda kana so na, to kawai ka bi ni mu gudu. Don gaskiya ba zan iya rayuwa ba kai ba.
A tunanina gaskiya gwara mu haƙura mu ɗauko wata hanyar. Amma hanyar guduwa ba za ta yi mana ba.
To shikenan, sai ka faɗa min yadda kake so a yi.
Ki bani zuwa gobe. Zan yi tunanin abin da ya dace, amma ba na guduwa ba. Zan yi tunani zuwa gobe. Wallahi kin san me damuwa ta yanzu? Babana ya ƙi amincewa da wannan namu har yanzu.
Ba komai, insha Allah ba zai samu damuwa. Kawai abin da ya kamata mu ta roƙo Ubangiji ya Allah ya kawo mana mafita.
Ma abin ya fara damuna sosai wallahi. Yanzu ga wannan ko kati ne ga shi.
A'a, gaskiya ni ba na buƙatar wani kuɗi yanzu.
Ba kuɗi.
Yanzu kai in wanda matsiyaci ne ka zo gurin budurwa 2,000. Me zai hana mu a ce 10,000, 20,000 ko 5,000 shi ne ba kuɗi.
Haba baba, haba baba.
2,000 sha sha sha. Na yau 10,000, 20,000 ko 5,000 ma shi ne ba kuɗi. Sha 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 wuri. Me? Eh. Gida.
Baba yau.
Zan gaura ki mari wallahi.
Dan Allah.
Sai in kanta miki mari. Wannan. Yanzu kai za a miƙe. Yanzu kai. Miƙe sai miƙe da ite. Kai. Wani so nake in tambaye ka. Wai kai. Kai. Gidan waye kai?
Ni ɗan gidan na kowa ne.
Gidan kowa. Wonderful. Na kowa. To ka shirya, ka tsaya ka nutsu. Akwai cin mutunci gangariya tsakanin da ubanka. Ba wani kai wuce kona ɗanka. Ba ma kai ba. Ka gani ko? Zan zo kanka ne tukuna. Da. Ah!
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.